Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Kasa cewa komai ta yi, ta buɗe motar ta shiga ta tafi. Abbas ya daɗe a tsaye yana jinjina al'amarin Farhan. Babu abin da Farhan take buƙata a yanzu wanda ya wuce kulawa. Tana buƙatar a janyo ta jiki, a nuna mata kuskuren abin da take aikatawa. Ya yi alƙawarin zai yi hakan saboda ita, saboda yana matuƙar jin tausayin yarinyar. Sadiq, don Allah ka yi mun magana mana. A tsorace nake, amma na gaya maka abin da ke damuna ka ƙi kula ne. Sadiq ya ce, to me zan ce miki dan Allah? Kalle ni fa, kalli fa yanda na koma. Na koma wata ƙatuwa fa. Wallahi ni abin da yake min yawo a cikin ciki na ya fara damuna. Kuma kalli ciki na kullum ƙara girma yake, dan Allah ka mai da ni asibiti a duba ni. Ta yi maganar tana kuka. Malama, kar ki ɗaga min hankali. Abincin da kike ci ne yayi yawa, shi yasa cikin ki yake girma. Ni yaushe ma nake samun na ji abincin ballanta na ciki na ya girma, shikenan wata cutar ta kama ni, dan Allah ka mai da ni asibiti. Ke ciki ne fa ba wani abu ba. Mai ba ta amsa kai tsaye. Sururutai tana kallon Sadiq, sai ta ji kamar bata ji shi daidai ba. Ta ce, me kace? Eh, cewa ne ciki kike da shi. Abin da likitoci suka gaya min kenan a wancan lokacin da muka je asibiti. Kina da ciki tsawon wata 4 da 'yan kwanaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ciki ne da ni, na shiga uku. Na lalace. Ke me haka? Wace irin magana ce haka kike cewa wani kin shiga uku kin lalace? Ban sani ba, shikenan ka gama da rayuwata, ya zan yi da cikin nan Sadiq? Kawai sai in koma gida a ganni da ciki, wallahi sai an zubar da shi, ni ba zan iya wannan lalacewar ba. Wani mugun kallo Sadiq ya wa Nana, ya ce, mutuwa zaki yi a banza. Ƙarafa za su sa su dinga finciko hanjin cikinki har sai sun fitar da su ga baki ɗaya. Kafin a gama ma na san kin mutu. Nan ta sake ɓare baki tana hawaye har da majina. Ta ce, shi kenan ka gama da rayuwa ta, ai yarinya da ni a ce ni je na yi ciki, shi kenan na daina zuwa makaranta, in na kashe ni za ta yi idan ta san gaskiya. Sadiq ya shafi sumar kansa ya ce, aikin gama kuma ai ya riga ya gama yarinya. Ko na sake ki kin zama bazawara, ba za ki taɓa moruwa ba, gara ma ki lallaɓa mu zauna ni da ke ɗin mu ci gaba da zama a haka. Na shiga uku ni Asma'u, wallahi ka gama da ni, Allah sai ya saka min wallahi, kuma na san mutuwa zan yi. Ta ina 'ya'ya biyar za su iya zama a cikin ciki na fi sabilillahi? Sadiq ya rungumo ta jikinsa ya ce, Allah sarki, ni ma fa kin bani tausayi sosai. Dan yaron mijinki ya jefa ki a wani irin hali. So sorry baby, yayi maganar yana mata dariyar mugunta. Yayin da gefe guda kuma zuciyarsa ke cike da zulumin yadda zai fuskanci wannan kalubalen da ke gabansa na bayyanar da cikin da ke jikin Nana ga iyayensa. Kafin Lili da mamanta su ƙaraso, tuni Mejo ya yi umarni da a ja motar, aka bar su a nan gurin. Ƙarshe sai a daidaita sahu su kawo suka tafi gida. Suna tafa Lili tana kuka, a fusace momi ta ce, ke rufe mun baki tun ban jefa ki ta cikin kwaltan nan ba don uwarki. Kalli halin da kika jefa mu a ciki, ƙanƙanuwarki da ke kin san ki bi namiji har ya yi miki ciki, ki zubar ko tar da halinki. Haka momi ta yi ta mata masifa har suka je gida. Suna zuwa gida suka shiga falo suka tarar da Mejo yana ta muzurai. A fusace ya ce, ban ce kar ku dawo min da yarinyar nan cikin gidana ba? Tun wuri ki san inda za ki kai ta, don wallahi ba za ta zauna min a gida ba. Wasa ma kenan. Ai kai ma ka san wannan magana ce kawai kake faɗarta. Ina kake so in kai ta? Duk inda za ki kai ta ki kai ta inda ya dace, tunda a garin sokoncinki da haukanki kika bari ta je ta ɗauko mana abin magana. A kufule momi ta ce, haramun ne kai a matsayinka na ubanta idan ka gano hakan ai ba laifi ba ne ba. Me zai hana kai ka je ka nemo wanda ya mata cikin? Ina ni da ita da a ƙarƙashin ikonka muke. Alhakin kula da mu duk a wuyanka yake. Ko kuma ni kaɗai Allah ya ɗora wa nauyin kula da tarbiyyar yaran gidan nan. Su sauran da na yi tarbiyyar tasu har suka yi aure an taɓa samun irin wannan matsala a ciki a tare da su ne? Ko ka taɓa yaba min bisa tarbiyyar da na basu? Sai yanzu dan wannan abin ya zo zaka zo kana wani kumfar baki kana nuna min gazawa ta a fili? Ke ne kike gaya wa haka? Na gaya maka ɗin. Akan me zaka ɗaga min hankali? Bari in tuna maka wani abu da kake ƙoƙarin mantawa. Barewa ba za ta taɓa yin gudu ɗan ta yi rarrafe ba, ya kamata ka tuna da wannan. A yawace yawacen aikinka me baka aikata ba? Ko ka ɗauka ka ci bilis ne?
Better to get back to your sense, malam. Ka ɗau mataki a cikin hankalinka. Kar ka yanke hukunci a cikin fushi ka zo ƙarshe kana da ka sani. Sororo Mejo yana bin Momi da kallo ta wucewar ta ɗaki ta bar su tsaye shi da Lili. Wata uwar kwafaye, sannan shi ma ya bar wa Fatima Lili falon ta durƙushe a gurin tana kuka. Tabbas ko ma me ya faru ita ta janyo wa kanta. Ta ɗora laifi kacokan gabaki ɗaya a kanta, take ta ji nadamar abubuwan da ta aikata a baya sun dabaibaye ta. Shikenan yanzu ba ta da sauran wata kima da mutunci, ta zubar da duk wasu mutuncinta a gari, ta biye wa son zuciyarta ta aikata abin da ba zai fushe ta ba, ta bar ruɗin ƙuruciya. Abbas musamman ya je har gida ya sallama da Abban Farhan. Abba ba zai manta da fuskar Abbas ba duba da irin tarin taimakon alkhairin da ya masa a lokacin da Farhan ke hali na rashin lafiya. Abba cikin fara'a ya saki fuska suka gaisa da Abbas yake ce masa, ni ga mai sharaban da in ganka har na manta. Abbas ya murmushi ya ce, da yake wata na kusan 10 bana gari, na je ƙaro karatu ne. Abba ya ce Allah sarki, Allah ya yi jagora ya kuma dafa maka. Ya amsa da amin, sannan ya ɗora da cewa dama Abba na zo mai magana ne da kai akan lamarin Farhan. Jiki a sanye Abba ya ce wani abin taimaka? A'a ko ɗaya. Sai dai in baka manta ba a tun baya lokacin rashin lafiyarta na baku shawara a sa ido sosai akan da sana'a kula da ita a jata a jiki. Sai dai bayan dawowa ta ban ji daɗin yadda na tarar da ita ba. Tun kan in tafi na lura akwai damuwa mai tarin yawa a tare da ita. Tana cikin yanayi na son wani, kuma kunan yi yunƙurin aura mata wani, kuma ba za ta iya yi muku musu ba. A yanda na fahimta. To a yanzu ma a wani interview da na yi da ita na gano menene damuwarta. Sai dai ina son ku bani haɗin kai gurin ceto rayuwarta don Allah. Abba ya ce ta yaya kenan hakan za ta faru? Abbas ya numfasa ya ce masha Allah, don Allah Abba duk halin da take ciki a yanzu na ku kanku na san baya muku daɗi, amma don Allah ban da tsangwama, kar a tsangwame ta, a yi haƙuri a ja ta a jiki duk da hakan. Yana daga cikin abin da ta rasa har ta faɗa soyayya mai zurfin gaske. Rashin jan da ake mata a jiki a cikin gida, wannan shi yasa ta faɗa hali na cikin soyayyar ruɗin ƙuruciya. Abba ya numfasa ya ce haka ne, dama ni ban tsangwame ta ba, ina ta mata addu'a Allah ya shirya min ita ne. Dama matsalar daga mahaifiyarta ne, ita ma ta yi nadama yanzu. Abbas ya ce masha Allah. Sannan abu na gaba shine, Abba na ce idan babu damuwa ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinka. Abba ya ce wace alfarma ce haka? Ina son ka bani auren Farhan. Abba ya kalla Abbas ya ce Malam Abbas, ka san me kake faɗa kuwa? Baka ga yadda ta koma ba ne a halin yanzu? Ba Farhan ɗin da ka sani ba ce a baya fa. Eh Abba na sani. Ina son in taimaka wa rayuwarta ne. Don Allah ka duba lamarin nan. Abba ya yi shiru sannan ya ce, komai nufi ne na Allah Abbas. Ba na son sake maimaita kuskuren da na yi a baya, amma ka nemi yarda yarinya idan har ta yarda ta amince da kai, shikenan ni ba ni da matsala. Abbas ya murmushi ya ce na gode sosai Abba. Abba ya ce babu komai, ka gaida gida. Suka yi sallama da Abba sannan ya nufi gidan Hajiya. Sai a lokacin wata fargaba mai girma ta zo ta tsaya masa, yanda bai san abin da zai kasance ba. Hajiya za ta yi murna da hakan koko za ta ce san bata yadda ba. Abba ya je wa da umman Farhan abin da suka tattauna shi da Abbas. Ta ce anya kana ganin wannan lamarin zai yiwu kuwa? Yarinyar nan fa ta riga ta ɓata rayuwarta da tsalle. Ba na jin mahaifiyar yaron nan za ta yadda da batun nan. Abba ya ce to ni dai ban da ta cewa na bar komai a hannun Allah. Allah kawai ya iyar mana. Kuma ta ce amin. Ranar graduation ɗin su Taslim ana fati a makaranta, ana ta kaiwa ana komowa, yara cikin shiga kala-kala ta arziki da ta banza. Sai cashewa ake yi tsakanin maza da mata, ana ciye-ciye da shaye-shaye. Labari ya karaɗe makarantar an kama Sanazir, amma babu wanda ya san dalilin da ya sa aka kama shi. Ba zato babu tsammani 'yan sanda suka yi darar mikiya a tsakiyar makarantar, aka kama daraktan makarantar gabaki ɗaya da principal, aka kama 'yan ajin su Lili. A nan 'yan sanda suka yi katarin kama su Nas da ƙwayoyi a cikin jikinsu ranar graduation ɗin. Don haka aka tattara su duka zuwa police station, aka kori kowa zuwa gida, aka garkame makaranta. A station director sai masifa yake yi wai an ci zarafinsa, ana neman ɓata masa sunan makaranta. An kama shi da ɗalibansa an ci zarafinsu. Aka shiga da shi cikin wani ofis da sauran malaman da aka zo da Lili da Malam Nazir, aka warware abin da yake faruwa tsakaninsu. Ga su kuma su Nas da aka kama da ƙwayoyi a wannan shekarun nasu. Nan aka shiga kiran iyayen yara suka cika police station ɗin.
Yadda aka faɗi yadda Lili ta lalace ya baiwa iyayen yara da yawa tsoro da kuma mamaki. Su kansu su Hasina da Yasmin aka ce ba a yarda da su ba sai an je an yi musu scanning, tunda tare suke karance-karancen iskancin nasu. A nan allura ta dinga tono gar don ɗalibai har da masu implant a jikinsu, banda wanda aka samu da ciki, banda masu ɗabi'ar neman mata junansu, wa iyazu billahi. Baban Lili ya ce ba zai bar wannan rashin albarkar ba sai an bi masa haƙƙin yarsa. Labari ya karaɗe gari akan irin ta'asar da aka bankaɗo a wannan makaranta, wadda ta yi ƙauran suna akan makaranta ce ta yaran masu hannu da shuni. Abu nasu kenan maganin a kwaɓe su, sai su je su ƙarata. Abbas ne a gaban Farhan, ya zuba mata idanu, ita kuwa ta ɗauke kai gefe sai tura baki take yi. Fitilar wayarsa ya sa ya haska ta, ta sa hannu ta rufe fuskar saboda hasken fitilar. Farhan ya kira sunanta. In kallonsa ga baki ɗaya ta yi, "Farhan, me yasa ba kya suna ne?" "Ni na ce maka ba zan yi aure ba." "Me yasa? Kin fi so ki ci gaba da rayuwa a haka?" Farhan ta ce, "Me yasa za ka auri raguwar wasu? Kai baka ka cancanci auren yarinya fa irina ba." Abbas ya nisa ya ce, "Ke kika ce mun ba kya zina ai. Kuma ma ni ba wannan nake dubawa ba, makomar rayuwarki ita ce abin dubawa a gare ni. Kai in ba abin da nake kenan ba, a ina kake tunanin nake samun kuɗaɗen da nake kashewa? A banza maza za su dinga bani kuɗi ne? Ai ba za su bani kuɗi a banza ba. Komai ka gani yana faruwa a rayuwar nan yana da dalili." Abbas sai murmushi ya ce, "Karki mana kuɗin goro mana. Ke dai kawai ki ce min har yanzu Sadiq kike so." Take ta haɗe rai ta kalle shi ta ce, "Bana buƙatar ko sake jin sunansa a rayuwata. Don Allah kar ka kuma sako min zancensa, ka ji ko? To in ba Sadiq ɗin kike so ba har yanzu, me yasa ba kya sona? Na miki tsufa ko?" Ta yi ‘yar dariya, ta yi murmushi ta ce, "Kai nagartaccen mutum ne mai tausayi da sanin ya kamata, ni kuma ‘yar shaye-shaye ce kuma." Shh, ki daina wannan maganar don Allah. Keep it aside. Ina son ki Farhan, don Allah ki bani dama in aure ki, kin ji ko? Noge masa kafaɗa ta irin yadda yaran nan suke yi idan sun so tsiya. Ikon Allah. Is all this for me? Duk wani abubuwan da kike yi ana yin saboda ni ne? Ta tura baki bata ce masa komai ba. To munafikin Allah ta'ala, ka zo duhu zaka ci gaba da lalube mun mata. Wanda kai a baya bai ishe ka ba, shine ka zo ka ɗora daga inda ka tsaya ko? To wallahi tallahi babu mai mallakar ta tunda har ni ma Sunusi ban mallake ta ba. Ya faɗi hakan cikin matsanancin ɓacin rai. Wani irin ɓacin rai ne da baibaye Farhan, ta rasa yadda za ta yi ta yi maganin wannan tsinan nan. Don haka ta fito ta zuba masa idanu kawai tana kallon sa. Bai ta ce, "Wallahi na rantse da Allah idan baka fita sabgata ba, na rantse da Allah Sunusi zan ci kutumar bara ubanka." Abbas ya ce, "Dan Allah kai ki sake magana a nan gurin." Abbas ya ce, "Dan Allah kai kuwa me muka yi maka haka ne? Allah bai yi ka aure ta ba, kuma sai ka dinga binta da masifu kala-kala kana lalata mata aure?" Sunusi ya ce, "Ai wallahi yadda ban aure ta ba babu mai aurenta. In ka ga wani ya aure ta sai dai in ba na raye, sai dai ka kare rayuwarta a karuwancin, amma ba dai ta yi aure ba." To Sunusi, dan ban aure ka ba sai me? Da dai auren mutum sakarai irin ka, na rantse da Allah gara in ci gaba da rayuwata a haka babu aure. Sunusi ya gama bambamin masifarsa, ganin ba zai yi nasara akan Farhan ba, ya sa ya juya fu ya bar gurin. Abbas ya girgiza kai ya ce, "Dan Allah Farhan, duk sanda ya zo yana waɗannan maganganun ki daina kula shi kina biye masa. Ki dai kawai ki yi addu'a kar bakin nan da yake yi miki ya tasiri a kanki." Cikin rawar murya Farhan ta ce, "Tasiri kuma na nawa doctor? Bayan yadda ya dinga aibata ni da bakinsa tun a bayan ya ɓata min suna, gashi nan abin da ya faɗa a kaina yana ta bibiya ta. Ba ni da abin da zan ce akan wannan tsinannen Sunusin, ya riga ya yi wa rayuwata illa. Don haka kawai ya je, na bar shi da Allah." Ta faɗa hakan ta shige gida tana kuka. Ba zato ba tsammani Umma ta shigo ɗakinta ta zauna a gefen katifa Farhan ta ce, "Har ya tafi ne?" Idan Farhan duk hawaye. Umma ta kalle ta ta ce, "Lafiya kuwa?" Farhan ta ce, "Umma ba lafiya ba." "Amma kuma kike kuka?" "Umma fa ba komai fa, shikenan." Na ce to ya batun Abbas ɗin? Shi kina son nasa ko shi ma baki son nasa? "Umma ni fa ba zan yi aure ba. Saboda me? Na ɗau darasi a soyayyar ruɗin ƙuruciya, sannan ga abin da ya zo ya faru a rayuwata. Yanzu kawai gara in yi rayuwata ni ni kaɗai, na fi jin daɗin ta haka. Yanzu kin zaɓi ki ci gaba da yawo kenan. Shekarunki ba su kai munzalin da zaki zaɓa ma rayuwarki irin wannan ba." Tsirawa Umma idanu Farhan tai, a hankali ta matsa kusa da Umma ta kwanta a jikin Umman ta maƙalƙale ta kamar wani zai ƙwace mata ita.
Sannan cikin hawaye ta ce, "Wannan nake buƙata a tare da ke, Umma. Idan da wannan, bana buƙatar wani namiji ya kuma shigowa rayuwata. Kulawarki da addu'arki kaɗai sun isa su daidaita rayuwata. Dan Allah Umma, ki dinga sona kamar yadda kike son kowanne ɗakin jiko, ki daina tsanata. Dan Allah Umma, ina son ki sosai Umma na, amma kin ki bani damar more soyayyar uwa daga gare ki." Tausayin Farhan ya mamaye zuciyar Umma, a hankali ta rungumo Farhan ɗin ta shiru, tana jin yadda Farhan ɗin ke kuka cike da ajiyar zuciya. Ya zuba wa Nana idanu da cikinta ya fito sosai da sosai. Ta ƙara ƙiba, ga wani shape da ta yi. Wani ɗan gajeren wando ne a jikinta da habbes. Hakan ya sa ke ba ma cikinta damar fitowa sosai. Sai shirya musu kaya take yi a cikin akwati, cike da farin cikin cewar za ta je gida Najeriya ta ga danginta. A hankali ta ɗago wata riga ta ce, "Friend, kalli, ni ina ganin fa ba sai mun tafi da wannan ba, dan ta daina shiga ta. Kalli wannan wandon ma, duk su ma sun mun kaɗan, ba sa shiga ta, amma sai dai kawai in ajiye, idan na sauka sai in dinga sakawa ko?" Ta kalli Sadiq ta ga yadda ya zuru da ido yana kallon ta. "Tunanin me kake yi to?" "Ba komai. Na ga bakinki ya ƙi rufuwa ne kawai." Nana ta ɗan yi fari da idanun da ta ce, "Ta yaya bakina zai rufu bayan zan koma ga inata da Hakimi tsoho mai ran ƙarfi? Idan na koma Najeriya, ni da ƙasar na wallahi sai dai ziyara." Ta faɗi hakan. Ya kalle ta ya ce, "Saboda me?" Ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "To idan na haihu da ɗan zan taho nan?" "Eh mana, da shi za mu taho. Kuma sai in dinga zuwa da shi makaranta ko? Gaskiya ni dai ba zan iya ba, kunya zan dinga ji. Idan aka ce to ɗan waye, sai in ce ɗan wane ne." Ya ce, "Ashe kuwa za ki zauna ba tare da kin koma gida ba. Don wallahi ba za ki bar min ɗa ba, da shi za ki dinga zuwa ko ina." Ya faɗa yana ɗan haɗa rai. Murna a gurin Nana kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna da farin ciki. Yau ita ce za ta koma Najeriya bayan shafa shekaru guda da watanni ba tare da ta je gida ta ga ƙasarta ta haihuwa ba. Sai da suka je gidan Steve suka yi masa sallama, shine ya kai su har airport suka hau jirgi. Nana kan murna take tana lissafa kala-kalar abincin da za ta ci wanda ta yi missing a ƙasarta ta Najeriya. Sadiq jinta kawai yake yi, amma tunanin abin artabin da za su yi da mother kawai yake yi. Gefe guda kuma yana jin wani abin da yake damun zuciyarsa wanda ya kasa gane ko menene. Sai Allah Allah yake yi su sauka, ko Allah zai taimake shi ya tuna wannan abin da yake addaba zuciyarsa wanda ya kasa tuna dalilinsa. Abba da Dakta tuni suna airport suna jiran saukar su Sadiq. Tun daga nesa Sadiq ya taka da gudu ya je ya runguma Abba yana faɗin, "Abba, I miss you, I miss you too, my lovely auta." Usman ya ce, "Ji sha sha sha, sai kuma ka bar matar taka da akwatunan ko?" Nana ta ƙara so ta ce, "Gaskiya akwatunan nan sun min nauyi sosai da sosai, da wanne zan ji ne?" Ta kalli Abba ta durƙusa har ƙasa tana gaishe shi. Abba ya ce, "Masha Allahu, mamana, kin ga yadda kika koma kuwa, alhamdulillahi. To ya karatun naku?" "Lafiya ƙalau Abba. Uncle Usman, ina yini?" "Lafiya ƙalau, ya school ɗin?" Ta ce, "Alhamdulillahi." Sadiq ya ce, "Abba, ina mother take?" Abba ya ce, "Tana can tana ta shirin tarbaku." Haka suka rankaya zuwa gida ga baki ɗayansu. Mother na jin ƙarar mota ta fito harabar gidan cikin hanzari, Kairat ta biyo bayanta tare da Jidda matar Dakta. Sadiq da Mother suka runguma juna cike da kewa juna, tana cewa, "I miss you, autana." Nana kuwa sai bin su take yi da kallo gwanin ban sha'awa tana murmushi a ranta. Cike rawar jiki Nana take gaida Mother, amma Mother ta amsa ta a wulakance. Sadiq kuwa ya lura da abin da Mother ta yi, ya basar bai ce komai ba, amma har cikin ransa bai ji daɗi ba. Jidda ta rungume Nana tana faɗin, "Masha Allah Nana, kin ga yadda kika girma kuwa, kika ƙara kyau, lallai Sadiq ya iya kiwo." Nana ba abin da take yi sai yaƙi kawai, don ta san ba za su taɓa samun jituwa da Mother ba. Fatanta kawai Allah ya sa a yau a maida ita ƙauye ba sai ta kwana a wannan gidan ba. Ma'aikatan gidan kansu sai barka da dawowa suke yi wa Sadiq. Suka ranka ya zuwa cikin gidan gabaki ɗaya, Mother kamar ta maida Sadiq cikinta saboda murna da ƙauna. Kairat ma sai wani shishigi take wa Sadiq ɗin, sai dai ta lura Sadiq ɗin yanzu da na baya ba ɗaya ba ne ba. Sai wani basar da ita yake yana ƙara kamewa, nutsuwa ta zauna a jikinsa. Suka gabatar da sallar la'asar, jikin Nana duk ya mata tsami. Gashi ta kasa sakewa, kafafuwanta duk sun bi sun kumbura, sai sake dukunkunewa kawai take yi cikin doguwar rigar ta mai haɗe da hijabi, saboda kar a ga cikin da ke jikinta. Aka baje kayan abinci, fried rice ce ya sha kayan lambu sai kamshi take bazawa, ga nama zuku-zuku. Ta sha kayan kamshi da lemuka, duk saboda dawowar Sadiq aka tanadi waɗannan abubuwan. Sai dai fuskar Nana kawai Sadiq ya kalla ya san ba ta yi na'am da kalar abincin da aka kawo mata ba.
Ta dinga zuba zoɓo kawai tana sha, amma ta ƙi cin abinci. Sadiq sai kallon ta yake yi, gashi baya sanya wani abu da zai sa Mother ta fuskanci wani abu ya shiga tsakaninsu. Jidda ta ce, "Nana, ki ci abincin mana, na ga sai juya cokalin kike yi." Sadiq ya wani mazi. Nana ta ce, "Ina ci fa, Anti Jidda." Jidda ta ce, "Ko dai kunya kike ji, ko aka yi miki ɗaki ne ki ci?" Abba ya ce, "Waye bakonta a nan da za ta ji kunya don ƙaniyarta? Dukkan mu nan iyayenta ne. Ki zage ki ci abincin ki, kin ji ko mama na?" Nana kawai ta murmushi tana sunkuyar da kanta, yayin da Mother ta wurga mata wata uwar harara. Sadiq ya faki idon Mother, yayi wa Nana alamar ta ci abincin, amma ta tura baki tana yatsa na fuska. Ta ɗau spoon ɗin ta fara cin abincin, sai dai san bata ji daɗin abincin ba. Ji tai kamar ma yana taso mata. Nana ta miƙe ta ce, "Bari in je ɗaki." Duk da rashin magana irin na Usman, amma sai da ya magantu. Ya ce, "Kamar a takure take ne. Anya Sadiq, ba wani abin kake yi wa yarinyar nan ba a can? Naga duk yanzu duk ta bi ta takure kamar ba ita ba." Sadiq ya ɗan ɗage kafaɗa cike da basarwa. Ya ci gaba da abincinsa, a ƙasan zuciyarsa kuwa so yake ya keɓe da matarsa ya ji matsalarta. Ya san tana jin yunwa sosai, kuma tun da ta ƙi cin abincin nan ya tabbata bai mata ba ne ba. Da suna can ma haka take yi, in abinci bai mata ba ba ta ci. Nana kuwa sai da ta amayar da abincin da ta ci tas sannan ta samu katifa ta yi kwanciyarta. Aka gama cin abincin aka zauna hira. Mother tana gaya wa Sadiq yadda ta kewarsa. Har kusan sallar magariba ana zaune ana aikin hira, yayin da hankalinsa yana kan nanarsa. Sai da aka tashi za a yi sallah sannan Abba ya ce, "Wai ina uwata ne ne kam?" Jidda ta ce, "Tun ɗazun da ta tafi ɗaki bata sake fitowa ba, watakila gajiya ce ta yi mata yawa." Sadiq sai wani basarwa yake irin na bai damu ɗin nan ba, amma a ransa kamar yayi layar zana ya tafi gurin matarsa haka yake ji. Bayan sallar magariba Jidda da mijinta suka shirya tafiya gida. Jidda ta leƙa ɗakin da Nana take, ta hango ta sanye da hijabi alamar sallah ta idan. Ta ce, "Amaryar mu mun tafi, Allah huta gajiya ko?" Nana ta ce, "Anti Jidda, tun yanzu za ku tafi?" "Eh mana, na ga kin zo kin kule a ɗaki ne ke kaɗai." Nana ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Wallahi duk na gaji ne, Anti Jidda." "Ayya sannu, gara da kika huta ai. Sai da safe ko?" Nana ta ce, "To Allah ya tashe mu lafiya anti, ku gaida gida." Sadiq ya faki idon Mother ya shiga sashin Abba, ya nufi ɗakin da Nana suka saba zama in sun zo gidan. Ya tarar da ita kwance akan sallaya, ya ƙarasa da sauri ya ce, "Lafiya kuwa?" Ta kwaɓe fuska ta ce, "Yunwa ba nake ji, kuma wallahi ciki na sai juyi yake yi. ‘'Ya'yan hanjina kamar za su tsinke, duk ya hana ni sakat." Ya ajiye zuciya ce, "To ai na kallon ki baki ci abinci ba." "Ni ba yin wannan abincin nake so ba. Da na ci ma Allah sai da na yi amai." Ya ce, "Subhanallahi, Allah ya sa ba aman ne zai dawo miki ba. Amma me kike so? Tuwo ko awara ko kuma wainar fulawa?" "To a gidan uban wa da zan samu waɗannan abubuwan da kika lissafa?" Ya magana yana hararta. "To ni ba yunwa nake ji ba, kuma na ga ai ba dan kaina ba ne ba. Ni wallahi tallahi a samo min abin da nake so." Sai da Sadiq ya ja gajeren tsaki don bai san wa zai gaya wa Nana abin da take so ba. Miƙewa ya bar ɗakin ya wuce kicin, ya tarar da Talatu mai aiki tana wanke-wanke. Ya kalle ta ce, "Don Allah Baba Talatu, wainar fulawa nake son ki ɗan soya mun. Ko da fefe 5 ce." Ta kalli Sadiq da mamaki, ta san sam wannan ba ce masa bace ba wainar fulawa. Amma me zai sa ya ce a soya masa wainar fulawa? Amma a zahiri ta ce, "Yadda ka ce haka za a yi, ranka ya daɗe." Ya ɗan yi murmushi na gefen baki ya fice. Ya shiga ɗakinsa, a nan falon an yi tara an gyara falon tsab. Abba ya fito falo shi da Muhra, ya ce, "Auta, wai lafiya na ga baki ɗaya uwata ta koma zaman ɗaki ta takure?" Sadiq ya ɗan ɗage kafaɗa ya ce, "Ban san me yake faruwa da ita ba. Kila hakan take ganin ya fi mata." Abba ya ce, "Kirawo ta in ji daga bakinta." Sadiq ya nufi ɗakin Nana, ya tarar tana zaune tana game a wayarta. Ya ce, "Ki fito falo in ji Abba, amma dan Allah karki abin da za mu raba hali da ke, kin ji? Ba na son maza ta fuskanci wani abu, balle a zo ga maganar cikin nan, dan Allah." Maimakon ta yi magana sai ma ta sa hannu dai a baki tana bin Sadiq ɗin da kallo. "Wasu na magana fa nake miki." "Ni wallahi tallahi yunwa nake ji, ga jiri ma ni duk yana kama." "Dan girman Allah ki haƙuri. Ki lallaɓa ki fito, kar asirin mu ya tona a cikin gidan nan, na roƙe ki dan Allah Husna." "Kai fa ka ce mun ba wanda zai ce komai akan cikin, kuma yanzu kana faɗar wasu abubuwa na daban." Sadiq ya ce, "Haka ne. Amma ai da kunya a ce an gan shi haka ya fito ko? Ki haƙuri mana dan Allah." Da ƙyar ya lallaɓo ta ta fito. Abba ya ce, "Nana, ko akwai wata matsala ne na ga kin koma ɗaki kike kaɗai?" Nana ta murmushi ta ce, "Ba wata matsala Abba." To alhamdulillah, ya zaman naku na London ɗin ya kasance da kuma makarantar gabaki ɗaya? Nan Nana ta dinga amsawa Abba tambayoyinsa yana murmushi yayin da Mother ta haɗe rai ta kicin kicin. Daga baya aka kawo abincin dare, jollof spaghetti ce nan ma Nana bata ci ba. Aka gama kowa ya watse. Sadiq yana son ya kai wa Nana wainar fulawa ta, amma Kairat na falo. Yana nan a ɗakinsa yana tunanin da suna can da yanzu yana ta sa ta aiki ta ne masa hidima. Mother ce ta shigo da sallama. Ya amsa tare da faɗaɗa murmushin fuskarsa. Ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon Sadiq ta ce, "Auta, yaya, ina fatan dai ba wata matsala ko?" Ya ce, "Matsalar me kuma Mother?" Ta ce, "Game da auren nan naka." Ya ɗan taɓe baki ya ce, "Ba wata matsala, me kika gani?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Ba na son auren nan naka ya kai wani lokaci. Na so tuni tun kafin ku dawo a lalata auren nan. Amma mahaifinka ya kasa ya tsare kan lamarin auren nan. Amma duk da haka ba zan karya ba. Zan ga abin da ya kamata a yi a kai don ba na ƙaunar auren nan kwata-kwata a cikin zuciyata." Sadiq ya ce a ransa, wannan shi ake kira da ihu bayan hari. Da ake san abin da na aikata, watakila da kin fara jin kunya tun ba a je ko ina ba. Sadiq bai ce wa Mother komai ba har ta gama surutan da ta tafi. Tana fita ya leƙa ya ga ba kowa a falon. Ya kwanan ya je ɗakin Nana ya tarar da ita ta zama duk ta bi wata iri, sai kuka take yi. "Menene kuma?" ya tambaye ta yana leƙa fuskarta. "Yunwa nake ji." "To kuma sai ki zauna ki ta kuka? Gashi nan." Ya dungura mata flask ɗin wainar fulawa. Ta ja abinta ta fara ci, ji take yi a duniya babu abin da ya kai wainar fulawa daɗi. Sadiq ya zuba mata idanu yana kallon yadda take ta tusa wainar fulawa nan babu ƙaƙƙautawa. "Ki ci a hankali, kar ki ƙware malama." "Wai kai to ina ruwanka? Ba ciki na ba ne ba, dan Allah ne ka ƙyale ni. Cin abincin ma ba za a bar mutum ya yi cikin salama ba." "To sai ki ta yi ai." Sai da ta ci ta ƙoshi sosai sannan hankalinta ya kwanta ta kalle shi ta ce, "Na gode sosai, Allah ya maka albarka, ka ji abokina? Kawai kin sa ni wahala. Allah ya baka haƙuri, amma ai wannan ne ya sa ni." Ta yi maganar tana nuna masa cikinta. Sadiq ya murmushi tare da shafar cikin nata ya ce, "Husna, ina son abin da yake cikin cikin nan naki, duk da ban san menene ba, fiye da yadda kike tunani wallahi." Murmushi ta masa ta ce, "Ka tashi ka tafi, kar wani ya zo ya ganka a nan mu samu wata matsala." Ta yi maganar tana tsare shi da ido. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.